Dangane da wani bidiyo da muka nuna na wata baiwa Allah, mu ma mun ga bidiyo ɗin ne a social media, kuma muka yi amfani da shi domin al'umma su san halin da ainihin wannan ƙasa ta mu take ciki, musamman ma ɓangaren arewacin Najeriya. A hiran da wanda ya yi hira da ita, ta bayyana cewa dai ita tana bin addinin Musulunci ne, amma kuma ga dukkan alamu bata ma san komi akan addini din ba. Iyaka kawai hasali ma da in sun tashi da safe sukan tafi gurin ainihin gudanar da sana'o'insu ne. Bari mu ji kaɗan daga cikin bayan.
A wani jiha ne?
Jihar Doma.
Jihar Nasarawa.
Nasarawa.
Ƙaramar hukumar Doma.
Ƙaramar hukumar.
Yanzu kin kai shekara nawa?
Zan kai shekara 20.
Kin kai shekara 20. A shekara 20 ba a taɓa samun malamin da ya shiga a riga koyar ba sai Malam Hassan ɗin da kike magana ya shiga wancan shekara.
Sai shi.
A shekara 20 ɗin nan kin yi shekara wajen 18 ba a taɓa zuwa an ce miki zo in koya miki alif da ba ba. Sai dai kawai ki fito ki wanka, ki ci abinci, ki kwanta ki bacci.
Sai dai in na je na samu wani in tambaya.
Ki tambaya. In kin yi ne tambaya kenan. A rigar nan na kuma kina maganar cewar kuna da mutane sun fi 200 zuwa ga 500. Kuma a wannan rigagen naku gaba ɗaya tun da ake wannan abin kin ce ba a taɓa samun wani wanda ya je bai koyar ba, yayyanku da ƙannenku da kowa haka kuke. Sai dai mazan su tashi su kiwo ko kuma ku zo ku fito tallan nono. Haka ne ko? Ba a rabu ba boko. Haka kuke zaune a rigan. Ba wani ci gaba da ke zuwa muku.
Babu, iyaka a ci tuwo. Da kiwo.
Da kiwo. Haka kuke zaune. Ba komai.
A dai wanda an kai su kasuwan isu nasu ya wuce. An kai ka bi kai naka shi kenan. Ba a samu wani wanda an kai in ya zauna shi kenan.
To amma wannan al'ummar tana zaune wajen mutum 500. Ba maganar wani a rabu da boko, ba ku san komai a wajen ba. Yanzu ke wace sura yake karanta ma Qur'ani?
Ban kai ba.
Ba sura da yake karanta ma Qur'ani?
Gaskiya ban kai ba.
To alhamdulillahi, bayan mun nuna wannan a mu na Salinga TV, kuma mun yi sharing, ko kuma ce ku a jama'a kun yi mana sharing din shi a various WhatsApp platform ɗinku da groups ɗinku. To wani bawan Allah wanda ya ce baya so a ambaci sunan shi ya nemi wayata inda ya kira ni yake ce mun a ina ne wannan. Na ce to ya ƙara sauraron bidiyo ɗin da kyau ya ji, ya kuma ji a wata jiha ne da kuma ƙaramar hukuma. Kuma ya roƙe mu cewa da Allah mu nemo wa'yansu daga cikin bayan Allah da suke ganin za su iya jihadi. Jihadi a nan shine su je su karantar da su, za a riƙa biyan su wata-wata insha Allah rabbi. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi wannan bidiyo din a domin mu ainihin sanar da al'umma. Wanda ya ga zai iya, to yana iya kira na a 08028781212, wato 08028781212, mai magana da shi domin a sada shi da wancan bawan Allah. Domin duk addinin da mutum yake, idan baya karanta sharuɗan addinin, to sunan shi batacce, bai san komai ba. Domin addini shirya ne, yakan shirya da mutane ne zuwa wani hanya da ake so su tabbata a kai. Tunda ta ce ita musulma ce, bari in yi magana akan musulunci, tunda ni ma addinin da nake kenan. Littafi na ƙasa ƙasa kamar da malamai suke faɗa shine Akhdari, wanda yake karantar da mutane kamar shimfiɗa ne ga ainihin addininka. Zaka ga mafi yawanci da suka karanta wannan littafi tun suna yara, to hardly kaga mutum ya tashi bai iya alwala ba, bai iya tsarki ba, bai iya wankan janaba ba, bai iya sallah ba, bai iya da yawa. In dai mutum ya karanta wannan littafi tun yana da shekara 3 har zuwa 7, to zaka ga duk wani abubuwa shimfiɗa ne, foundation ne na ainihin rayuwar addininsa. To amma wannan yarinya shekaranta 20, Fatiha ma bata sani ba. To kun ga akwai takaici, akwai koma baya ga ainihin addinin, ga masu bin addini, abin kunya ne wannan. So muna fata duk wanda ya ji wannan, da Allah ya ƙoƙari ya sanar ma waɗanda suke ganin za su iya. Sannan kuma na so zan yi magana na biyu akan abin da ya shafi videos da ake turawa a social media. Kada a manta, a duniyance akwai ƙasashe da dama waɗanda ke su ba su da regulations, ma'ana ba su da iyaka ga ainihin, zan iya cewa tantance videos da suke shiga social media. Abu ne na rayuwa yanzu ya riga ya gama duniya.
Ko da mutuwa za ka yi, za ka ga maimakon a tsaya a taimake ka, kowa na ƙoƙari ya ɗauko waya ne haka ya dinga nuna waya, ya zama ni ne mutum na farko wanda zai tura. Mutuwa ba mutum zai yi, amma an ɗauki kyamara ana ta ɗauka. Wasu za ka ga sun yi katun, ga mutum nan ya miƙo hannu a cikin ruwa yana neman a taimake shi, maimakon a cece shi, a za ga kowa ya ɗauko kyamara na waya yana ɗauka, ga wani zai mutu. Ku ne kuka yi domin a taimaka. Salinga TV muka yi wani abu guda ɗaya. Idan muka ga videos irin waɗannan, mukan duba masu mahimmanci da wanda za su taimaka ma jama'a, sai mu sa, sai mu sharhi. Asalin videos zaka ga ba mu ne muka ɗauko ba, a'a, saboda yanzu zamani ya kawo kowa ma ɗan jarida ne misali. To idan muka ga irin wayannan abubuwan mukan ɗauko. Akwai wani video da mu muka tsince shi a social media inda muka ga wata mata da kumburarren fuska tana magana kaza kaza da makamantansu. Mu da muka ɗauko video ɗin ba mu ba da labarin abin da ya faru ba, mu ce kuma a'a, nasiha kawai muka yi, muka ce a riƙa haƙuri da zamantakewan aure. Dole ne sai an yi haƙuri a maganar aure, saboda duk wanda ya saurara ya san dai batu ne na aure. Ba mu yi alƙalanci ba, ba mu ɗauko labarin mun ce a'a, mu dai kawai mun san dai matsala ne aka samu a gidan aure. To sai muka ba da shawara cewa a yi haƙuri a zamantakewa na aure. To sai ya zama asalin wanda ma suka sa bidiyo ɗin na Salinga TV ya fi yaɗuwa a duniya, saboda a ƙididdiga mun ga mutane fiye da miliyan 2 sun kalle shi ta kowane ɓangare, ta WhatsApp ne, ta Facebook ne, da wane ne da wane ne. To alhamdulillahi za mu iya cewa mun samu tabbataccen labarin cewa abin da ta bayar din labarin ba haka yake ba, wani abu ne daban wanda yake kuma abin har ya shiga ne 'yan sanda kuma an sasanta tsakaninta da mijinta. Saboda haka ko da mu a nan mun cire wannan bidiyo din, bidiyo din fa yana nan, asalin wanda suka tura yana nan yana ta yawo, ba dole ne sai mu abu nan ko da mun cire namu, amma fa yana nan, kila nan da shekara 100 ma ba ma mun mutu yana nan yana ta yawo. To amma mu abin da muka ga za mu iya shine mu tabbatar wa mutane cewa mun yi magana da ainihin wanda abin ya shafa, kuma duk labarin da wani mata ta bayar kwata-kwata ma ba haka ba ne. Na san wanda zai ce to me yasa ba ku yi mana hira da ita ba? Magabatanta ne ba su yadda ba, amma sun tabbatar mana cewa gaskiya abu da ta bayar ba haka ba ne. Kanzan kurege ne in ji masu iya magana. Saboda haka za mu ƙara ba da shawara, komi ya yi zafi maganin shi Allah, a yi ta haƙuri da zamantakewa na aure, a yi ta haƙuri da zamantakewa na aure. Muna fata Allah ya ba mu sa'a. Muna godiya ga masu kallon mu a cikin shirye-shiryenmu, kuma suna ainihin share din ainihin video mu. Gaskiya muna godiya, musamman akwai wani video da muka sa sai da mutane kusan 5,000 suka yi sharing din shi. Wani video da wani yake magana akan wani shahararren malami, video din yayi nisa ƙwarai da ainihin gaske, kuma mun samu comment, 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 comment. Ba mu iya karanta comment din duka ba, dan har yanzu muna ta ainihin karantawa ne. To mun gode ƙwarai da gaske. Sannan kuma masu shiga YouTube suna ƙoƙarin subscribe na channels ɗinmu. Ba abin da za mu ce muku sai mu ce gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya fasu munci. A madadin ni Salisu Umar Salinga da kuma Huzaifa Ibrahim nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana yi mana abin da ya dace a channels ɗinmu. Mun gode ƙwarai da gaske.